Mata 'yan uwana, ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya, ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku. Saboda abu ne wanda yake ci min tuwo a ƙwarya nake son in ba mu shawara a kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son
Ku biyo mu domin sauraron cikakken bayani dangane da abin da jarumar ta faɗi. Kamar dai jarumar ta zayyana a shafinta na social media wani faifan bidiyon ta wanda take bayani game da yadda mata ke matsa jikinsu don ganin cewa sun burge maza da kuma yadda suke cutar da kansu game da hakan. Duk da cewa tun kafin farkon batun jarumar ta ba da haƙuri domin yadda faɗin abin da ya matan zafi. Amma hakan bai hana su sun biyo ta da kuma zafafan kalamai ba, da kuma yadda ake maida wa mata martani a 'yan kwanakin nan a kasan dukkanin wani posting nasu da suka yi a social media ya kasance kuma sun dame jikinsu. Ku biyo mu domin sauraron cikakken bayani daga bakin jarumar.
Shawara a kai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikinta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi. Akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirin ta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100%, ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta. So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce. Sai a zo a yi ta samun matsala. Mun ta takurawa kanmu, muna matse cikin mu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadda mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku ci na muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu. A wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan, mu ci wannan, wata ma ba ta tashi girka wani abin ta ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da ɗan tumbin nan, muna da ɗan kiban nan, muna da ɗan ba mu da ɗan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 ɗin ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba.
Wannan dai shine abin da jarumar ta faɗi. Da fatan kun ji daɗin sauraron wannan, sannan ku taɓa subscribe. Mun gode da ziyartar shafinmu NW Hausa.